Tattaunawar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah kenan da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar Human Rights a yayin ziyarar da suka kawo masa a yau a jihar Kaduna kan batun matsaltsalu da suka shafi matsalar rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya.
To yanzu akwai Kacalla ɗan Sa'adi, wannan mutane suka fi sani da Kacalla ɗan Sadiya, wanda ke Ƙaura Local Government, Ƙauran Namoda. Mun je a wancan zai kai wata nawa yanzu, wata 6 ko wani abu da ya wuce haka baya. Za ku iya tuna wani adadi na mutane masu yawa da aka kama aka nuna wa Najeriya, hankali ya tashi, wanda aka zo ana maganin cewa ya karɓi naira miliyan ko 50 ne, sannan ya zo ya yanka mutum na wanda daga baya da muka ji mun samu wannan labarin ba haka yake ba, ta hannun waɗanda aka kama ɗin suna tare, ba wanda aka yanka. Shi ma wannan labarin cewa an yanyanka mutanen ƙarya ne. Ka san Najeriya an ba mutane dama, hatta mutum abin da bai da iko bai sani ba yana da ikon tattauna. To malamin ji mun karɓi mutum 142 a hannun shi. Duk fa masu surutun nan suna zaune a gidajensu.
Ba su san me ke faruwa a wancan dajin Haka ne.
Ba su san me ke faruwa ba. Da muka je muka karɓo mutum 142 a hannun shi ya bayar.
Kuma ya bada.
Malam, ba kuɗi ya ce a bayar ba. Kawai condition ɗin da ya sa ya lissafa garuruwa guda shida. Ya ce wa'annan garuruwan guda shida al'ummarsu duk wanda ya shiga garin, da mace da namiji da yaro da tsoho, kamawa ake a kashe. Kuma fitinar a yankin sai da ta kai ba wai ba Fulatani ba fa, ko Bahaushen da ke rayuwa a area da yake ne, in dai ya ji wa'annan garuruwan sai ce tunda yana rayuwa a yankin da barayi suke, to shi ma ɓarawo ne. To hukuncin da suke mai kira.
Na gane.
Muka zo ya ba da mutanen nan ina so ne dalilin da yasa zan yi wannan bayanin kuma zan saka murya kowa ya ji da abin da ya curo mana, mu muna malaman addini, dan mutane su dinga fahimtar in an yi alkawari abu ya lalace, daga ina ne matsala take tasowa abu ya lalace.
Gaskiya ne.
To tun daga ran da muka ji aka yi wa'annan alƙawuran, ya ce in an yarda da wa'annan condition ɗin, wa'annan garuruwan guda shida a daina taɓa musu mutane, shi kuma ya alƙawarin ba zai sake taɓa kowa ba, ya bar kowa ya rayu. To cikin kwanakin nan ya turo mana da murya ce ga abubuwan da aka yi musu, amma tun da mu muna malaman addini mun shiga tsakiya, ba zai ɗauki kowane irin mataki ba, zai jira zai ga wani irin abu za a yi. Kuma wallahi tallahi waɗanda abin Allah ya ɗora mu nauyin abin, mun isan musu da saƙo, mun ce mutanen nan sun yi kuka bisa alƙawarin da aka yi gashi. So mutum yana zaune bai san abin da ke faruwa ba, sai ya zo zan kunna muryar mutane su ji, bari in kunna ku ji abin da
Abin da zaka kai malam ko wannan abin amma ƙoƙarin ɗaukar mishi mataki tsakani da Allah da Annabi, kuma an guda kuma an guda shi da ruwan nan, a ce mu dildil, a ce ai wannan magana da mu, a ce muna nan ba su zuwa gari, kuma a ce dil, a ce kuma abin shi kai komai gari tsakani da Allah da abin da naka so kai malam ko wannan abin amma ƙoƙarin ɗaukar mishi mataki tsakani da Allah da Annabi, ko muna hankuri da komai ba mu hankuri da shi ruwan nan, a ce mu dildil, a ce ai wannan magana da mu, a ce muna nan ba su zuwa gari, kuma a ce dil, a ce kuma abin shi kai komai gari tsakani da Allah da Annabi har inda
Kaji an yi alƙawarin mutanen su ba sa zuwa gari, sannan ba su da ikon su ɗauki kayan su su je gari su siya. Wannan fa bayan mun ji an yi sulhu, shi ya yadda zai bar kowa ya rayu, ba zai sake taɓa kowa Su kuma al'ummar su a daina taɓa su, ba su da ikon su shiga gari, sannan ba su da ikon su ɗauki kayan su su je kasuwa su siyar.
Kowa ya rayu a yankin ba matsala.
Eh, bari mu ci gaba da ji ka ji abin da yake.
In dai ba a bari mutanen su shiga gari, magana gaskiya idan ya gidan jira mu koma haka nan tsakanin da Allah. Amma gaskiya ba ta yiwuwa a ce wasu wurare dai a ce wai a ce yayi magana a yi zaman lafiya, mu ɓangaren mu a ce mutanen ba su zuwa gari. To tsakani da Allah da Annabi, in dai mun san haka nan mu ba mu da sake za a bari mu wahala. To magana gaskiya ƙara ma mu hankuri da tsaya mu inda muke domin Allah, kowa a ci gaba da neman shi abin da yake nema kawai. Radda Allah ya kawo mana canza wani gwamna inda yawancin rai, in Allah ya dawo mana alƙawarin za a zauna lafiya, a zauna lafiya. Amma ka ga mu wannan shiri ba ta yiwuwa a ce mu matsaya a ce an zauna lafiya a garin mu, a ce babu magana wani wali. Tunda dai ka ga mu da mun zo ƙasashe da yawa, mun zo mun ga ake sulhu, mun ta ƙasar Katsina mun gani, mun ta ƙasar Kaduna mun gani. To ka ga yawan nan shiri haka nan ba ta yiwuwa a ce nan mun zo har kusa ga garuruwan, kuma har gaba gare ku mun taho. Duk mun dai mun ga garuruwan da a cikin birnin Gwari mun tai, kuma ka ga mun tai duk irin su Kidanda, irin su Dawari, a irin can su Dogon Dawa, duk mun tai mun gani da abubuwan nan suke. To amma da kami da Allah, in dai mu ba su aminta yadda muna nan muna zuwa ga gari, to malam kawai don Allah da Annabi abubuwan nan mu haƙuri musu, kowa ya tsaya wurin mu da mu da su a mu, kowa ya kama harkar gaba ne.
Abinda kowa Allah ya hore mashi ci gaba da nema ne ya haƙuri kawai shi har da Allah ya kawo canza yanayi, kuma ka dai ga dama daga can an ka fito haka nan din. To ka ga mu a ce an tauye mutane, a ce babu wata magana haka nan, a ce baka da halin zuwa ko kasuwa, baka da halin zuwa gari ko ta ina. To gun matsayin an ce ana cikin sulhu, to a ga wannan magana ita ka ga tana da sauran gyara daga gare ta. Ka san kuma na iya gaya muku cewa in na ga abin da bai man daɗi ba za ni haɗa muku, kuma ni in na ga abin da zaman da bai dace ba na ce ku gaya mana. Kuma kaga garin mun kai alƙawari da kowa, ba ku taɓa tsammanin mu ba ku wannan irin wannan ɗagi ba domin Allah ranar ko har mu saurare ku mu ji abin da ake cikin ku. To dan Allah in abin nan wanda ke yiwuwa ne ga magana mai kyau ko magana, kuma abin nan kun gane ai ƙaryan ku, ku rabu da su kawai, su ba su su koma harkar su ta jahilci a ci gaba da yin ta. Kaga kawai lahiya lau, wannan bai da damuwa. Tun da kaga ga sauƙin da Allah ya ba da su ba su gane shi ba, to kaga shi kenan a ci gaba da saurari. Amma kaga ba ta yiwuwa a ce su Matsayin a ce don sun ga abubuwa sun zo an masu nagin sauƙi, abubuwan da an kai magana su kuma su ce haka nan bai yi ba.
Yana magana zuciya ɗaya ne.
To kaga abubuwan da aka yi, abubuwan nan duka komi na nan daga ciki, ba abin da ta wani wuri sai abin da ya karu. To kaga don sun ce haka nan ko, to aka ga wannan shiri kaga duk ba gaskiya ba ne. To domin Allah da Annabi a tsaya a ɗauki tsari mataki mai kyau na gaskiya domin Allah. Mu ko ba yau kun domin Allah gaskiya a ban mana kasuwan nan mu a rabi da kowa rinka zuwa ana kai bisa. To in kuma kaga koyi wannan sanya ga wannan magana, to domin Allah wuri ne da kun ga mun haɗa muku, sannan ana tana masu bisashe, to wanda suka yi sannan sun koma matsayin haka nan. Ko shekaran jiya sun kame wani lado da bisashe da kai a kasuwa a get wuri guda sun kame ta 800,000. Wani ma ta kamar ki guda abin da an kansa gare shi 50,000 gare shi. To dan Allah da Annabi an ce ana irin haka nan gaskiya.
Kaga an yi sulhu da sharaɗin cewa za a bar kowa su su shiga kasuwa in suna da dabbobinsu su siyar. Yanzu kaji yana magana ko wanda ya ɗebi dabbobinsa zai siyar a gate ɗaya, sai da aka karɓi 800,000 a hannun.
800,000 fa.
Eh, to irin wannan ne a cikin su in aka yi irin wannan ka'idan na za a zauna lafiya. Akwai waɗanda in an taɓa su aka karya sharaɗin, ba hanyar da za su bi su sanar daga abin da aka yi musu.
Gaskiya ne.
Abin da kawai za su shine ramawa za su yi.
Rama da shi, gaskiya ne.
To daga ranar an ramuwar shikenan sai a ce ai dama ba su da alkawari, ba su da amana. So yanzu dan mu muna da hanyar da za su iya sanar da mu me ya faru ne.
Har suka
Yasa suke iya sanar da mu cewa ga fa abin da ake.
Gaskiya ta yi haka nan tsakanin ka da Allah da Annabi, wani aiki sun kan da 800,000 zama guda. Ta ga su ma fata ce suke yi kawai. Ka ga a rabu da su, kowa ci gaba da neman abin da Allah ba shi ya haƙuri da shi. To amma kaga wannan tsari kaga bai haka nan ba. Matsayin kai kana tsammanin cikin zaman lafiya kake a kai abin da kai, kuma muna da wanda ma biyo hanyar nan daga Gusau zuwa nan bakin ƙara ko sama ko ƙasa, kaga ba mu san da ya zama ba. To kaga ana halakar mana da mutane haka nan, to kaga shirin nan kaga bai yiwuwa, kaga ba zai zama tan ba a ce shi ma kowa hankalin shi kwanta tsakanin da Allah. Domin Allah to a sake magana a dubi abin da kai ya in ba kuma zo mun amsa ba, in sati ya sake dawa, to mun gaskiya da mun ba da abin mu an kamar da shi ya an ka hana shi cin kasuwa, to mu ma za mu ci gaba da kuɗin mu da mun ka saba. Kaga shi kenan ko a tsaya wurin shi, kaga wannan bai dama ni dai har da Allah ban muku muna hucci ba, kuma ban muku ce ba, kuma in na muku kun sani. In kuma tunda muke da ku kun taɓa shawara kun kace ga wani ƙorafi wanda ya kasance, kaga ina saurara ku sai ku faɗa ma. Ina tsammanin daga mun kai magana da ku yanzu kila ko ba a biki da ayi wata 4 ko kuma kusan wata 5. To kaga ko kaga ta kamata mu saurare ku, babu wata amsan magana ko guda da mun kamar kamar da ga ta mai kyau wadda za a cewa matsayin ku na malamai, matsayin ku na shugabanni, matsayin sama ta aiko ku ba ƙasa ta aiko ku ba. To kaga wannan dole ma mu saurare ku, kuma dole ne mu mai kamar ku da amsa, kuma dole mu wayoyi ku, kuma da ma na muku alƙawarin zan wayoyi ku in mun ga abin da bai dace ba. Kaga mun sha muku magana ƙananan abubuwa ba mu ji kuma ya mana da amsa ba. To kaga wannan ni na mai muku da magana, kuma kaga mutanen da an kaɗa mun kai magana da su, mun sha ma mu kira su ba su ɗauka, mun sha ma wasu magana ko wai muna ba su. To kaga wannan alhamdulillah bai da wanda ba mu da alƙawari ba. Kaga ni na sauraron ku malam. To ka dai da abin na gaya maka malam ko, to ni bakin ya gaskiya ta nan domin Allah annabi. Ai kaga ba mu taɓa ga ce ku ce ka jira faɗa ma ga abin da an kai, ga abin da an kai ko. To abubuwan ne ni tara ni saurara ni jiya, kaga na da kuma an faɗa bibiyar su, to na ga abin da ba bibiyar su aka yi shi kun ga na ga muku kuma ka ji na faɗi ni iyaka ta gaskiya ta annan da na ji ba da magana na ga abin da ya mutu ni na san ba.
Wannan na saka ne saboda mutanen Zamfara wanda suke yankin Ƙaura Local Government su ji da kyau su sani. In wata matsala ta faru, wallahi ba ruwanmu. Su kuma shugabannin da Allah ya ɗora musu nauyin nan, wallahi duk wanda Allah ya ɗora ma nauyin ya hana wannan abu, wallahi mun isa mai da wannan sabon. Sannan ku da kuka zo daga ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam, a ina ne a dokar ƙasa aka ce ba su da ikon su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa?
Haka. Babu, ba wani doka da ya ce haka, babu.
Eh?
Ba wata doka.
Sannan waɗannan matakan da ake ɗauka matakai ne na zaman lafiya.
Ba matakan zaman lafiya ba ne wannan.
To wannan fa shine abin da yasa ko ga rigiman nan. So sannan wanda ya saurari muryar nan, ga yadda mu muka je muna malaman addini, muka roƙa aka karɓo wa'incan mutanen a lokacin da aka kasa karɓo su. Muka zo aka yi wannan yarjejeniyan, ba kuɗi suka ce a basu ba. A'a, a yadda su 'yan ƙasa ne, suna da iko su shiga ko ina su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, su ɗauki dabbobinsu su je kasuwa su siyar, su siyo ababen amfani su dawo gida. Wannan ɗin ma an ce ba a yadda da shi ba. To a faɗa min yadda za a zauna lafiya. Wannan ga saƙon da ya turo mana, kowa ya ji. To galibin inda duk kaga an ƙulla irin wannan yarjejeniyar, to ta nan ne fa ake samun irin waɗannan wato matsalolin. Ta faɗa maka ce 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu.
Haka.
Dama asalin akwai barayi a cikinsu.
Haka, akwai.
Wannan ba wanda zai goyi bayan su.
Babu, ba mai goyon bayan wannan.
Wanda su ma Fulanin suna cutuwa da su.
Haka.
To waɗanda kuma aka yi provoking ta irin wannan hanya, yanzu ran da muka je da shi, muka je, ya lissafa mana a familin su mutane 'yan ba ruwana sai da aka kashe mutum sama da 50 da wani abu.
Subhanallah.
'Yan ba ruwana.
Wanda ba su
ba 'yan bindiga ba ne. Eh.
Ba su da alaƙa da maganar daji.
laifinsu kawai Saboda suna da alaƙa da su ta fuskar jini shine dalilin da yasa da ya dinga lissafi sai da ya lissafa sama da mutum 50 da wani abu wanda aka kashe a familin su. Kuma shi yanzu mahaifinsa yana da rai. Shi Kacalla ɗansa a yanzu inda za a je a kashe mahaifinsa yanzu, kuna ganin rigimar nan za ta ƙare?